Talakan Mutum, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Duk wannan yinin da muka yi asibiti nasiha kawai Abba ke min sai dare. Da iyan Abbas ta zo sannan ta tafi da ni. Wannan ranar da kuka na tafi gida. Asuban fari da Baba Badamasi yake tada mu sallar asuba muka tashi. Ina alwala wayar Baba Badamasi yayi ƙara. Lokaci ɗaya gabana ya faɗi. Har butan da ke hannuna ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Faɗin tashin hankalin da muka shiga ba zai faɗu ba. Duk da nake yaro, na san na rasa gatana. Kullum ina rungume jikin ummata, wacce duk ta fita hayyacinta. Tun tana kuka da hawayenta har ta kai sai dai na zuciya. Yau ne aka yi sadakar bakwai na Abbana. Mutane duk sun watse. Ina zaune jingine da ummata da ke zaune da hijab tana jan carbi. Su Baba Tanimu da sauran 'yan uwan shi suka shigo. Ƙara gaisuwa suka yi, sannan Baba Aliyu ya ce, abin da ya sa kika ga mun haɗu a nan shine maganar ƙaddaran da ɗan uwanmu ya bari. Bai kamata a bar shi da nauyi saman kanshi ba. Shi ya sa muka yanke hukuncin ki faɗi duk wata ƙaddara nashi da kika sani. Hawayen da ya ziraro ma ummata ta sa hijabi ta share. Ƙarƙashin gado ta sa hannu ta jawo wani akwati ta tura gabansu. Duk wani abu yana cikin nan. Yaya Ruƙayya ce ta ce, ki dai ji tsoron Allah ki fito da komai, kar ki yi zalunci. Tana harare-harare. Baffa Kabiru ya katse ta. Ni duk ban fahimci abin da kuke nufi ba. Ta yaya za a yi rabon gado mace na da ciki? Ai a yi haƙuri har ta haihu, tunda dai ba abun gudu ba ne. Cikin kaɗuwa Baba Tanimu ya ce, ciki? Kai Baffa Kabiru ya jinjina. Ƙwarai, na tsawon wata 2. Kuma marigayi ya sanar da ni, kuma ya bari a rubuce. Ita dai Umma sai kuka take ƙasa-ƙasa. Baba Buhari ya ce, duk da haka za mu tafi da duk ƙaddaran. Tunda na yara ne, kar ta salwantar da su har sai yaran sun girma. Ita kuma Hauwa idan tana iya zaman takaban a nan sai ta zauna, ko kuma ta bi ka ku koma gida. Ya faɗa yana kallon Baffa Kabiru. Mamaki da baƙin cikin wannan ahalin ya kama Baffa Kabiru. Waɗannan mutanen ba su da imani, kuma ba sa da tausayi. Kwata-kwata, yau kwana 7 da wannan rasuwa, amma su ta abin duniya suke? Kaico da wanda duniya ta shagaltar da shi. Juyawa ya yi wurin ummata, Hauwa'u, za ki zauna a ɗakin ki ne ki yi takaba ko za ki koma gida? Ya tambaye ta. Umma na hawaye ta ce, zan zauna a ɗakina har na kammala takabar. Shikenan magana ta ƙare. Suka haɗa baki suka faɗa. Daga wannan maganar ba su ƙara wata magana ba. Suka ɗauki akwatin ba tare da sun buɗe sun ga abin da ke ciki ba ko tambayar ana bin shi bashi suka tafi. Bayan wucewarsu, nan Baffa ya zauna ya yi ta ma Umma nasiha. Sannan ya tafi da alƙawarin zai turo Safina ta taya ta zama. Rayuwa ta ci gaba da gangara mana da daɗi ba daɗi. Har lokacin da cikin Umma na ya isa haihuwa. A lokacin muna ajin ƙarshe ni da Abbas, wato Primary 6. Wata rana ina dawowa daga makaranta da yake ranar Abbas bai je ba, baya da lafiya. Na samu gidanmu cike da mutane, ashe bayan fitata Umma ta haifi 'yan biyu mata. Na yi matuƙar farin ciki da samun ɗan uwa, lokacin shekara na 9. 'Yan uwan Abba na kuwa sai ana gobe suna sannan suka shigo barka. Ba abin da suka kawo da sunan na yara, duk da ba taron suna za a yi ba. Yaran suna cika 7 Baffa Kabiru ya yanka musu raguna. A washe garin wannan ranar muka koma gidan Baffa Kabiru da zama. Ba laifi, ba mu tare da wata matsala a zamanmu gidan ba. Komai muke buƙata Baffa shi ke mana. Yaran na da wata 7 muka wayi gari da mummunan tashin hankali na hatsarin motar da Baffa Kabiru ya yi.
Nan take ya ce ga garinku nan. Wannan karon hauka ne kawai Umma bata yi ba saboda shi kaɗai ne ɗan uwan mahaifinta da ta sani a nan kusa. Gashi mutuwa ta mata yankan ƙauna. Matar shi Inna Sarai haihuwarta ɗaya, Safina, shi ma sai da aka jima kafin aka same ta. A hankali kwanaki ke tafiya har yau gashi Inna Sarai tana shirin tafiya garinsu bayan gama takaba. Dama Baffa ya sanar da ita gidan da suke zaune gadon Hauwa'u ne da babanta ya bari. Da kuka suka rabu. Wannan shine farkon fara shiga sabuwar rayuwar da muka yi. Cikin abin da bai wuce shekara ɗaya ba komai ya ƙare. Makarantar da nake zuwa na gama ba halin shiga wata. Abin da za mu ci ya fara gagarar mu. Sana'ar sai da kayan miya da manja Umma ke yi, wanda a hankali jarin ya fara ƙarewa. Shawarar soya awara ƙofar gidan muka yi, don yanzu Umma ba ta da abokin shawara sai ni. Umma ta fara dafa min, ina soyawa a ƙofar gidan. Da yake muna kan layi ne, ba a raba hanyar da jama'a. Ba mu ɗauki tsawon lokaci ba shi ma jarin waran ta yi ƙasa. Don a ciki ne muke ci da sha ga laluranmu. Ga baron na samo maka. Ayya, Suleiman za ka iya turawa? Abbas ya tambaye shi. Ba tare da wani dogon nazari ba na ce namiji ne ni Abbas. Dariya Abbas ya yi. Kullum maganar ka kenan namiji ne kai. Yanzu ai sai ka nuna mazantakar. Don Suleiman kullum bai taɓa yarda a kira shi da rago ba, kuma wahalar da zai sha ya gwammaci ya daure. Ba tare da sanin umman shi ba. Ya ɗauki ƙudurin sai ya yi aiki kowane iri ne daidai ƙarfin shi. Don yanzu sun bar sana'ar waran jari ya karye. Abin da za su ci wataran sai kame-kame, ko garin rogon da suke sha yanzu ya fara gagaransu. Abokin shi Abbas shi ma tun gama firamare bai ƙara gaba ba, don babansu baya da halin saka su. Dama Abbana ne ya ɗauki nauyin karatun shi. Salima, yayar Abbas, fiyo wata take talla, shi kuma Abbas tura baro yake cikin kasuwar da yake kusa da mu. Yana ɗaukar kayan mutane suna biyan shi. Wannan yinin ba ƙaramin wahala na sha ba saboda rashin sabo. Ga bayana da hannuna da ke ciwo. Amma da zarar na kalli kuɗin da na samu yau sai farin ciki ya kama ni. Don na san yau sai na saya ma su Rabi'atu kayan daɗi. Ba mu fito daga cikin kasuwar ba sai ƙarfe 4:30. Duk da Ummata tana min faɗan duk inda nake da zarar 4 ta yi na yi hanzarin komawa gida saboda Islamiyya. Gaskiya yau na samu kuɗi. 950. Kai fa Suleiman nawa ka samu? Abbas ya tambaye ni. Ba tare da na yi magana ba na sa hannu aljihuna na kwaso duka kuɗin da ke ciki na miƙa mishi. Ɓata rai ya yi. Meye wannan Suleiman? Duk aikin da ka yi kuma kai baka siya abinci ba? Amma 720? Cikin sanyin murya da har da yunwa ta ƙara mata sanyi na ce, to ai ₦50 nake amsa idan na kai kaya. Inna lillahi! Amma kai Suleiman banza ne. Wa ya ce ma ana kai kaya ₦50? Yanzu tafiyar da na ga ka yi har Sabon Titi, kai kaya a ₦50 ka kai? Abbas ya tambaye ni cikin jin haushi. Murmushi kawai na yi mishi, don ban san yadda ake karɓar kuɗin ba. Ni yanzu haka murna nake. Tsaki Abbas ya yi. Daga ₦100 ne kai kaya Sabon Titi. Ka yi ƙoƙari ka tara kuɗi don mu koma makaranta tare ka ji? Abbas ya ƙara faɗa. Ban dai ce masa komai ba sai ido da nake bin shi da ita. Har muka miƙa baron kura inda muka amso. Kuka Umma take yi bayan ta gama min faɗa. Zaune take bakin gado ina tsugunne gabanta ina share mata hawaye. Umma ki yi haƙuri tunda baki so daga yau ba zan sake ba. Girgiza kai ta yi. Ina kuka ne Suleiman saboda na kasa riƙe amanar da malam ya bar min. Na gagara saka ka makaranta balle ka cika burin abbanka. Gashi yau Suleiman kai ne kake aikin masu ƙarfi kana tura kura.
Kaicona, insha Allah Umma ba za ki taɓa gazawa da mu ba. Kuma makaranta zan koma idan na tara kuɗi. Ki bar kuka Umma, ina son wata rana na share miki hawaye. Na faɗa. Allah ya maka albarka Suleiman. Allah ya ɗaukaka ka, ka zama jagora a duk inda kake. Amin ya Allah Ummata. Ruwan zafi ta sa masu zafi ta gasa min jikina, sannan ta bi jikin da man zafi. Daga wannan ranar na zama mai aikin baro. Tun ina wahala har na saba. Rayuwarmu ta ɗan fara daɗi, saboda ba ƙaramin taimakawa aikina yake ba. Wannan shine kaso na farko daga labarina. Yanzu kin yarda cewa faƙiri ne ni? Ya juyo ya tambaye ni. Share hawayen fuskata na yi. Lallai ka yi gwagwarmayar rayuwa, kuma labarinka abin tausayi ne. Shin yanzu ina Umma? Miƙewa tsaye ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Lokacin hutunki ya yi, ki kwanta ki yi bacci." Yana nufar ƙofar fita daga falon. Yamutsa fuska na yi. Ce maka na yi ina jin bacci? Don Allah ka zo ka ƙarasa min labarin. Juyawa ya yi ya kalle ni da idanuwan shi da suka canza kala zuwa ja. Kallo na yayi na wasu mintuna wanda ya sa na shiga hankalina. Don wannan ba faƙirin da na sani ba ne. Wannan wani mutum ne mai cike da izza da taƙama, wanda babu fara'a a fuskar shi, kamar yadda na san faƙiri yana da yawan murmushi. Gashi ya kafe ni da waɗannan idanuwan shi masu ladabtar da mutum ko bai shirya ba. Don Allah ya mishi wani irin ƙwarjini, baka isa ka jure hakan ba. Ki sani, ba na ijiye ki a nan ba ne don wasa. Ki shiga hankalinki. Ya kama handle ɗin ƙofar zai fita. Hararan shi na yi tare da murguɗa mishi baki. To ce maka aka yi zama ne ya kawo ni nan? Don ka samu na tausaya maka? Ba a ma son labarin naka, ka cinye kayanka. Sauran magana ta ne ya maƙale ganin shi gabana. Ban san lokacin da ya iso ba. Zare ido na kama ina matsawa baya daga nan zaunen da nake. Lips ɗina ya kama cike da mugunta yana murzawa. "Maimaita abin da kika faɗa. Maimaita na ce," ya faɗa a dake. Ban san lokacin da hawayen azaba ya shiga sauko min ba. Mutsu-mutsun ƙwatar kaina nake, amma faƙiri ko a jikin shi. Sai da ya ga na yi laushi sannan ya sake ni. Kuka na fara rerawa ina jin yadda leɓena suka yi tudu alamun sun kumbura. Ganin ya kusa fita ya sa na ce, "Allah ya isa, mungu kawai. Ka san baka so na, me yasa ka raba ni da masoyana ka aure ni? Insha Allah sai na fita daga wannan baƙin gidan." Tsayawa yayi cak jin kalaman bakinta. Zuciyar shi ta shiga dokawa da ƙarfi. Wani kishi mai tsanani ya tokare mashi maƙoshi jin yadda ta ambato masoyanta. Wato ba ma ɗaya take tunani ba. Suman zaune na yi, kukana ya ɗauke duf. Ganin yadda faƙiri ya doso ni kamar wani yunwataccen zaki. Ganin da gaske gare ni yayo, ya sa na zabura zan ruga. Tako biyu na yi, na ji an yi sama da ni. Wayyo Allah, ni ka sauke ni, mene maka kake cin zalina? Kan kafaɗa ya ɗaura ni. Oh, baki san abin da kika min ba? Yanzu kuwa zaki sani, in dai wannan bakin tsiwar naki ba zai yi shiru ba. Ɗakin bacci na ya shigar da ni, sai faman wutsilniya nake, kan gado ya wurga ni. Da sauri na zabura zan sauka yayi sauran damƙo ni. Wayyo, ka yi haƙuri, na tuba. Kai ya girgiza, ba yanzu ba yarinya. Hannu ya sa ya kashe fitilar ɗakin, abin da ya ƙara firgita ni kenan. Ihu nake shirin kurmawa ya haɗa bakin shi da nawa. Da saurin cikin kiɗima na datsa haƙorana. Inda na ji saukar hannayen shi ya sa na zaro ido, wanda ya ba shi daman ƙarasa turo harshen shi cikin bakina. Zazzafan kiss ya shiga yi min. Yau na riga da na sadaƙas, faƙiri sai ya same ni. Dan ba inda hannun shi bai kai ba, haka bakin shi wurin sumbatar fatar jikina.
Duk wani kaya na jikina ya yi fatali da su. Ƙananan kaya kawai ya bar ni da su. Tun ina kuka mai sauti har abin ya fi ƙarfina, don Faƙiri da zafi-zafi yake aika min da saƙonninsa. Lokaci ɗaya na ji jikinsa ya yi sanyi, sannan ya faɗa gefena. Ya jawo ni jikin shi ya rungume. Kuka nake ƙasa-ƙasa na wahalar matsan da na sha. Shafa gashin kaina kawai yake idanuwan shi lumshe yana hura mata iska cikin kunnenta. Tun tana kuka ƙasa-ƙasa har ya ji shiru. A hankali ya zame ta daga jikin shi ya tashi zaune. Fuskar ta da hawaye suka bushe ya ƙura ma ido. Sai saukar da ajiyar zuciyar kukan da ta yi take. Wani irin natsuwar da bai taɓa riskar kanshi a ciki ba ya ji yana saukar mishi. Lips ɗinta da suka ɗan tasa ya sa hannu yana shafawa. Wannan bakin ba abin da ya iya sai tsiwa da rigima. Na san kina tashi sabuwar rigima ce na turo. Tashi na yi zaune ina yamutsa fuska, jin yadda jikina ya yi tsami. Tuna abin da ya faru ya sa hawaye suka zubo min. Na san ba don Allah ya kare ba, da yanzu wani maganar ake ba wannan ba. Dan na yi ƙudurin ba zan taɓa yarda Faƙiri ya raba ni da budurcina ba a wannan halin. Face na san ko waye shi. Sannan menene nufin shi na ijiye ni wannan gidan. Wani tunani na yi a zuciyata, daga yau ba zan sake yarda wani al'amari ya haɗa mu da Faƙiri ba. Balle ya fake da nan ya samu abin da yake so. Lallaɓawa na yi na shiga wanka, sai da na gasa jikina da ruwa masu zafi, sannan na kalli jikina duk yanda ya yi ja saboda tsabar matsa. Allah ya isa na mugu kawai. Na faɗa ina harare-harare kamar yana gabana. Sai murmushi yake sakewa shi kaɗai bathroom yana wanka. Hira yake a zuciyar shi. Ko yanzu ta tashi? Ya take? Ya san halinta na raki. Tana can ƙila tana kuka. Wannan tunanin da ya yi ya sa ya hanzarta ya fito. Ƙaran wayan shi ya sa ya ijiye kwalbar turaren hannun shi. Sai da wayar ta gaji da ƙara ta yanke ta ɗauki sabon kira. Ci gaba da ɗaura agogon hannun shi yayi har ya gama, sannan har an mishi kira uku. Tsaki yayi bayan ɗaukar wayar. Wai kai wane irin ɗan iska ne? Baka san ina da sabuwar amarya bace zaka dame ni da kira? Ka san uzurina? Ya faɗa yana murmushi. Dariya Abbas ya kwashe da shi. Ango ko angogo? Da kake min iskanci, da ni da kai menene marabinmu? Da sauri Suleiman ya ce, "Tur, Allah ya sawwaƙe. Ko yanzu ka san na fi ka. Kar ka manta ina da kamar Nadi a cikin gida. Hoto dai Nadiyan da ake hora ta? Ka dai ji tsoron Allah. Yanzu haka ta manta akan me kake hora ta." Abbas ya faɗa. Zama ya yi bakin gado, za ta tuna. Yanzu menene ke going? Jin ya share maganar ya sa ya ce, "Wannan document ɗin Mrs. Nasir shi ake buƙatar sa hannunka." Kai ya dafa, yanzu ne ake buƙatar shi? Ya tambaya. Cikin zolaya Abbas ya ce, "To me kake yi cikin gidan? Tunda har yanzu ka ƙi ba da kai, balle in ce kana tsinkar fure." Tsaki Suleiman ya yi, "Kai fa ɗan iska ne. Ya ana maganar arziki kana sako wata magana." Daga can Abbas ya yi dariya. Yanzu a wurinka akwai maganar arzikin da ya fi na Nadiya? Don Allah ka hanzarta ka zo. Sannan ka san akwai batun tafiyarka. Taɓa baki ya yi yana ƙoƙarin fita daga ɗaki ya ce, Na bar Nadi ina? Kai ma ka san wasa ne. Za ka ga wasa kuwa, don wannan karon ka san ba zan bari mu yi irin wancan asaran ba. Ok, on my way insha Allah. Ya kashe wayar. Kallon hanyar da zai kai shi ɗakin Nadi ya yi, har ya ɗaga ƙafa zai tafi ya dakata. Bayan ya yi wani tunani ya juya ya tafi. Laɓe-laɓe nake ina kallon bayana. Ba ƙaramin farin ciki ba ne ya kama ni ganin yadda yau na samu ƙofar falon ƙasa ya buɗe min ba kamar ranar nan ba.
Sanye nake da abaya brown colour wanda ya ji adon stones. Ɗaya daga cikin kayan da na gani cikin durowar kayan, wanda yawansu ba zai faɗu ba. Hijab ɗin sallah na sako har ƙasa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.